Wannan wata da farko dai musulmai za su gode wa Allah ga ni'imar riskan wannan wata saboda irin alkhairi da ke cikin wannan wata. Ramadan wata ne na Alkur'ani mai girma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wannan wata a ciki aka saukar da Alkur'ani mai girma. Watan Ramadan wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinsa ya zamanto shiriya ga mutane kuma ya fayyace musu tsakanin ƙarya da gaskiya. A wannan watan wato Allah maɗaukaki ya farlanta azumtansa ta wajen wato ibadar azumi babu kamar wannan wata. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan wato ayyuka, wani ya zo ya tambaye shi game da ayyuka sun yi masa yawa, me zai yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alayka bis-sawm fa innahu la mithla la. Na hore ka kai azumi domin babu abin da ya kai shi. Wasu sahabbai sun zauna suna magana tsakanin su cewa wane ya ji daɗi an kashe shi a wajen yaƙi kaza, ai wane ma a wajen yaƙi kaza ya mutu, ai wane ma, suna faɗan falalan waɗanda suka mutu suka yi mutuwar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya ji su ya ce to bayan su ba kun yi sallah kaza ba, bayan su ba kun yi azumi ba? Suka ce eh. Ya ce to ai ku kun fi su, tsakaninku da su ya kai matsayi kaza, ya nuna fifikon waɗanda suka rayu suka yi aikin. Saboda haka idan musulmi ya riski watan Ramadan ya gode wa Allah, wannan kamar damina ce ga masu noma, lokaci ne da na wato bunƙasar da ibada, lokaci ne na tarbiyyantar da kayi, lokaci ne na tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala daga zunubai. Abubuwa ne da ɗan adam yana da buƙatan su. Na farko tuba daga zunubai, na biyu kuma mutum ya roki Allah ga bukatunsa na abin da yake nema na duniya, na uku kuma ga lahiransa. Shi yasa a duk lokacin da mutum zai addu'a ba a so ya yi wani ɓangare ya bar duniya ya ce lahira, ko ya bar lahira ya ce duniya. Shi yasa Allah ya koya mana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Azumin watan Ramadan zai ƙara wa mutum lafiya saboda hadisin sumu tasihhu, saboda fadalat irin abin da ba a buƙata na yawan abinci da ke wanzuwa a jikin mutum zai fita dalilin azumi. Bincike na ijazul ilmi na addini, malamai sun yi bincike a zamani cewa yin azumi yana gusar da cututtuka da yawa daga jikin mutum. Daga ciki akwai cutar kansa, wanda dalilin abin da ba a buƙata a jikin in yayi yawa zai yi. To kaga kenan addinance duniyance watan Ramadan alkhairi ne ga al'umma. Kafin musulunci al'ummu suna yin wato magani da azumi, ba wai da sunan ibada ba. A'a, za su hana mutum cin abinci daga awanni, mutum ya yi awa 6 ko 7 ko awa 10 ya ce kar a ci abinci sannan a ci. Ba don suna da addini ba, sai don sun san cewa akwai lafiya a ciki. Sai ga addinin mu ya zo mana da shi. Saboda haka farilla ne akan musulmi da ya riski watan Ramadan ya yi wannan azumi na Ramadana, kuma ana so mutum ya yi niyya tun daga lokacin da aka ce an ga wata, a yi niyya da daddare, kar a bari sai alfijir ya zo kafin mutum ya ce zai yi niyya, sai kuma ka ga ko an yi mantuwa. Saboda haka wannan lokaci ne wanda musulmai za su tashi, na farko su yawaita ibada, na biyu su buɗe sabon shafi tsakaninsu da Allah wajen wato neman sabbin ayyuka su cika wato takardunmu. Sannan kuma a ciki akwai buƙatar mu yafe wa junanmu kurakurai da muka yi wa juna. Kada ya zama akwai gaba tsakanin mata da miji, ko iyaye da 'ya'ya, ko aboki da abokinsa, ko abokiya da ƙawarta. Kar ya zamanto akwai gaba, kar ya zamanto makoci da makoci ba sa shiri. Na a samu yafe wa juna, a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyukan bayi ana ɗagawa, amma Allah zai ce waɗanda ba sa jito a jinkirta aikinsu sai sun yafe wa juna kafin a ɗaga ibadarsu. Saboda haka muna fatan za mu ribanci wannan lokaci na watan Ramadan da yafe wa juna da istighfari daga zunuban da muke aikatawa, da kuma wato himma na kula da rayuwarmu zuwa gaba me ya kamata mu yi. Kuma a cikin addu'ar da za mu dole mu haɗa da ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasa.